Bai wuce na minti 10 ba. In time ɗin yayi kawai ku ɗan gaya mana mu tsaya, saboda muna son mu dinga yin sallah ƙarfe 12:30 insha Allah. Huduban da za mu yi a yanzu haka, sako zuwa ga NEPA. A gaskiyar magana, ko in ce yau ne kwanan wata 9 ga watan 6, hijira tana 1445, wanda ya daidai da wato ainihin abin nan yau 22 ga watan 12, miladiya 2023. Bayan bayani akan kwanan wata, kamar yadda na ce, sako zuwa ga NEPA. Wato lokaci yayi wanda ya kamata mu yi huɗuba akan NEPA, sabida wasu kurakurai da suke gudanarwa, domin saƙon ya isa kan manyansu da duk waɗanda suke da hannu a kai. Allah ya ce, inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Inna Allah ya amuru bil adli, Allah yana umurni da adalci, wal ihsan, Allah yana umurni da kyautatawa. Inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan wa yanha 'anil fahsha'i, kuma Allah yana hani akan alfasha, wal munkari, da munanan wasu abubuwa, wal baghi, Allah yana hani akan zalunci. Yace ya'idukum, yana muku wa'azi, la'allakum tadhakkarun. Ko mai yiwa za ku ɗauki wa'azi, ko da ku ji tsoron Allah, ko da ku ɗauki wa'azi, ko da ku ɗauki izina. Haka Allah ya faɗa. Ina wannan magana, na lura ya so dama da kaga ana rikici da NEPA, kaga ana dambe, buga in buga, buga in buga, har sai an raba su. Wani lokacin ma aje a kira polisawa a yi ta dambe. Wani lokaci kaga mutum yana kan kwaranga ya hau, magidanta zo su kama kwarangan su kifar, ya yi zartu daga jikin pole ya sako da ƙyar. Wani lokaci kaga an musu duka, an musu jina-jina. Na taɓa gani a cikin Facebook wani NEPA an musu duka sun tsere sun bar wajen, ga kwarangan nan. A nan masallacin an tutturo mana da takarda mu yi wa'azi wa mutanenmu, al'ummanmu, cewa su daina dambe da mutane, su daina faɗa da NEPA, su daina faɗa da NEPA. An turo wannan takardan ba ɗaya ba, ba biyu ba, takardu ma da yawa, da kuma maganan mutane su dinga biyan kuɗin wuta. Wallahi duk mun yi wa'azi akan wannan. Kai, ni kan ma ba su sani ba, akwai aikin da na yi musu. Sun turo, ba su sani ba. Na ji labarin an yi faɗa da jami'i ma'aikacin NEPA har an yi kusan wurga shi a rijiya. Na zo nan na yi huɗuba, na ce wannan rashin tarbiyya ne, bai kamata ba. Na yi faɗa, na jakunan mutane su ji tsoron Allah, kuma al'ummar mu suka ji maganan ba su sake ba, saboda kallon kimar mu da darajar mu. Irin waɗannan abubuwan ya faru. Da Allah ba manya ne, ku bar yara suna ta abin nan. Wannan yaron ku ɗauke shi tafi gidansu da Allah, ba ubansa ba kowa a wajen nan. Ni kaina a nan, sakamakon na ji labarin an yi faɗa da NEPA har an yi kusan wurga shi a rijiya, na zo na yi faɗa a nan, na ce nasiha, ka ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, bai kamata ba. Muka yi ta wannan abubuwan. Ashe ashe wallahi laifin NEPAn ne, suna turo marasa tarbiyya ne. Wallahi marasa tarbiyya suke turowa, su turo marasa tarbiyya, kuma ba sa musu huɗuba, su tura su ce ku je ku karɓo kuɗi. Ba sa tunanin wanda za ku je karɓan kuɗi a wajen su ɗin nan, da ku je karɓan kuɗi a wajen magidanta ne. Wani na da mata biyu, kenan yana da kima, na da 'ya'ya guda kaza, yana da kima. Akwai mai mata huɗu, akwai mai mata uku, mai 'ya'ya 10, 10. Suna da kima, suna da daraja. Da aka je karɓan kuɗi ne a wajensu, ba da aka je cin mutuncinsu ba ne. Suna da daraja. Sai ku NEPAn ku kira su, ku ce ku wayannan yara da za mu tura ku, ku ji tsoron Allah. Ba mu yarda ku je ku ci mutuncin wasu ba. Kar ku je ku ci mutuncin mutane, ku je ku karɓa kuɗi. Kar ku zage su, kar ku musu rashin kunya, kar ku musu fitsara, kar ku musu gani gani. Wutan nan na ƙasansu ne. Time ɗin biya yayi, ku sanar da su, kuma ta hanyar mutunci. A cikinsu akwai wanda ya haife ku, a cikinsu akwai wanda ya yi wa da ku, akwai sa'an kakanka, akwai wanda kuma sa'anka ne, amma yana da matsayinsa a cikin al'umma, to kar ka ci mutuncin shi. Ku NEPAn ya kamata ku gaya musu, Ba 'yan iska fitsararru da ku dinga turowa suna kewayawa tsakanin mutane suna musu rashin kunya da cin mutunci ba. Ku sa kuma marasa mutunci, marasa tarbiyya su zo tsakankanin mutane suna karɓan kuɗi, suna rashin kunya, suna fitsara, suna gadara kamar wutan na gidan ubansu. Wannan ba daidai ba ne. Daga nan kuma rikici ya ɓarke. Domin yanzu kaga halin da ake ciki, gwamnati ta ɗame mu sosai, ta riƙe kuɗin. Ko banki ma in ka je ba za ta baka kuɗi wanda ya wuce 20,000 ba. Na je banki ina son in cire kuɗi naira 40,000, suka ce malam ba za ka samu ba, in kasuwanci ne da ku yi da wani to ka je ka yi musu transfer, haka ake, amma nan ba za mu baka sama da 20,000 ba. Kaga kuɗin baya samuwa. Ɗaya kenan. Na biyu, kai da kake da halin da zaka cire wannan kuɗin kenan. Wa'anda yanzu suna nan abin da za su ci ma ya dame su, suna nan da yawa, bashi ya yi musu yawa, mai ya tashi, mai yanzu litan mai kusan 700, ana ƙara matsawa. Ɗazun nan nake jin cewa wai World Bank ne ko waye tana cewa a daidaita mai ya zamanto naira 750, shikenan gwamnati ta san cewa ta riga ta cire tallafin mai ga baki ɗaya, a tafi a haka. Ina jin mutane suna ta musu raddi, ina a BBC, ina jin kun saurari haka ai. Ɗazu nake saurara. To yanzu wanda mutanen da aka takura musu irin wannan, sai ka bi su a hankali, sai ka bi su da siyasa. Ita harkar nefan nan fa ba wani abu ba ne illa kasuwanci ne. Tunda kasuwanci ne, ba a faɗa da ɗan kasuwa, ba a faɗa da ɗan kasuwa, ba a zagin sa, ba a cin mutuncin shi, ba a masa gani-gani, ba a wani jiji da kai, babu ko ɗaya. Da haka NEPA, kafin ku tura mutane su je, ku zo kuma kuna turo mana da takarda mu kira mutane a daina dambe da mutanenku, wallahi ku dinga turo masu tarbiyya, ba fitsararru wanda ba su san mutuncin mu ba, ba su da ku dinga turowa ba, ba fitsararru marasa mutunci ba. Ya kamata mu gaya muku gaskiya, mu gaya muku gaskiya, dole mu gaya muku gaskiya. Kuma ni abin da yake ban mamaki da ɗan Najeriya, kai wani irin mutum ne kan wai baka samu aiki ba ka damu, ka samu ka zama ɗan iska. Mutum bai samu ba, malam da Allah a taya mu da addu'a, malam da Allah a taimake mu, malam a yi magana ma wani. Ka san Allah akwai wani ɗan NEPA, ma'aikacin NEPA da ya je aka kore shi a wajen aiki. Bayan an kore shi ya zo ya samu ya ce ka je wajen malaminka don Allah ka ce Malam Idris ya sa baki a maida ni, ka sa Malam Idris don Allah a maida ni. Wallahi na rantse maka da Allah, binciken da na yi sai na samu kuɗin su yake ci. Zai je tsakankanin gidajen mutane, haka suke wasu da daman su, su je tsakankanin gidajen mutane sai su je su ce a ba da kuɗi. In ka ba da kuɗin su ajiye aljihunsu su ci wasu daga cikinsu. Ashe cin kuɗin yake yi, cin kuɗin yake, ana bashi yana cinyewa, ana bashi yana cinyewa, ana bashi yana cinyewa. Kuma an kore shi ya zo yana irin wannan iskancin. Baka samu aikin ba kuma sannan ka damu, ka ce a taya ka da addu'a, ka nemi mamanka ta taya ka da addu'a, babanka ya taya ka da addu'a, waye ya taya ka da addu'a. Daga nan kuma in an samu ka zama la'ananne mutakabbiri. Abin da yake faruwa da su kenan. Bari in gaya muku wani kaɗan daga cikin abin da ya faru, sai kuma in gaya wa NEPA ni guduma wanda na bata. Kun san wancan bara ne ina jin ko bariya nan anguwan sai da aka yi wata, ai sai da aka yi shekara ko sama da shekara ba wuta, hatta masallacin nan babu wuta, sola ne har yanzu ma sola muke amfani da shi. Dukkan mutane suna zaune cikin zafi, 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 zafi. Haka aka yi ta samu masu kwalara a anguwan nan, marasa lafiya. Wallahi zafi ya damu mutane, haka suka shekara. Mai anguwanmu Allah ya saka mishi da alkhairi, da kuma shi da Malam Abdullahi mai provision, da Alhaji Isa Ari Allah ya ji kansa, da sauran wasu mutane dattawa na anguwan nan su Baba Custom. Haka aka yi ta kai kawo akan a kawo transformer ya ƙone, a kawo transformer ya ƙone, a kai a kawo, a kai a kawo, a kai a kawo. Na rantse maka da Allah, wasu daga cikin manyan su suka yi rantsuwa da Allah, saboda mai anguwa sun tafi an je an yi ƙaran waɗannan nefan, an kai ƙaran su kotun su. Da aka kai su ƙaran su ƙara kotun su, Aka je aka tilasta musu su ɗauko transformer su ajiye. Da suka je suka ɗauko transformer, suka ɗauko wani ɗan iskan transformer suka saka shi. Sun sa shi yanzu suka ce wai sun maka masa wuta yayi caji. Da yamma yayi bambin ya suka sake zuwa suka ɗauke shi. Tun da suka ɗauke suka yi shiru, kaga sun yaudari mutane, sun bi umarnin kotu ta iskanci, amma sun bayar ta hannun dama, sun karɓa ta hannun haguna. Haka suka yi wannan tsiyar. Kaga sun bi umarnin kotu a haka suka cusa mutane. Suka bi, suka bi, aka wulaƙanta su, suka bi, suka bi, aka wulaƙanta su. To nan take bayan an wulaƙanta su, an ci fuskansu, wasu daga cikin manyansu suka ce, suka faɗa wa jami'anmu na anguwan nan, sun rantse da Allah sai sun hukunta anguwan nan tun da aka yi ƙaransu, sai sun hana a kawo transformer anguwan nan. Wallahi haka suka faɗa. A nan aka zo aka gaya mu. Na ce haka ne? Eh, haka ne. Na ce to shikenan. Na zo na yi huɗu ba a nan. Allah ya saka wa Honorable Jamilu Baradi, ɗan majalisa, Allah ya saka mishi da alkhairi. Jamilu ya turo da transformer aka ajiye. Kai, in gaya maka dai, kankat anguwan nan tana da transformer guda huɗu. Guda huɗu. Aka zo aka kawo transformer, da wancan da ya ɓaci, da wanda Jamilu ya kawo, da wanda aka sake kawowa aka ajiye a ƙofar mai anguwa, da kuma wata transformer tun na da. Yanzu ba a san halin da suke ciki ba. NEPA bata ce ya da a yi da su ba, kuma a mallakan anguwan nan yake. To muka zo muka yi magana, aka kawo. Kafin lokacin, in ba ku manta ba, akan mimbarin nan na yi addu'a, wallahi a ran da na yi addu'a din washe gari Allah ya amsa. Ko kun manta ne? Kaga na roƙa nace duk wanda ya yi rantsuwa da Allah akan wannan kujeransa cewa al'umman anguwan nan su zauna dubbai a cikin yunwa, wato a cikin rashin wuta, ga masu injin nika, ga masu menene, wahalin da aka shiga ciki shi kaɗansa, Allah ka haɗa shi da accident, ka fasa shi, ka dagargaza shi, ka fasa shi a hanya. Wallahi sai da Allah ya amsa. Ka je ka bincika. Na yi addu'an akan mimbari, da safe na sake yin addu'an a alƙanuti, muka aika wa Allah da saƙo, Allah kuma yi aikin shi. Na ce ka haɗa shi da accident, ka fasa shi, ka dagargaza ɗan iska. Ni ne wannan addu'an. Na yi wannan addu'an, na ce Allah ka yi haka kuma ka tsiratar da al'umma. Haka abin da na roƙon aka Allah ya tabbatar. Kowa ya san wannan. Ɗayan na roƙi Allah, Allah ka ƙasƙantar da shi, ka raba shi da wannan kujeran cikin ƙasƙanci, ka ƙasƙantar da shi, ka wulaƙanta shi inda ya wulaƙanta al'umma dubbai. Mun roƙe ka Allah, ka kalli girman addu'an Allah, ka kalli yawan al'umma da suka sha wuya a ƙarƙashinsa. Ya Ubangiji, yanda ya rantse da Allah akan wannan abu, ka nuna masa iko, Allah ka raba shi da kujeran, ka ƙasƙantar da shi. Wallahi ina nan ni an jima ma da koransa, aka zo aka ce ai an kore shi. Na ce me? Wallahi koranka ne. Na ce to alhamdulillah, shi ma Allah ya masa. Inda addu'an fashewan shi ma muka masa da ya fashe. Ba Allah ba ne, ba mu ba ne, Allah ne. Wallahi, wallahi yanzu ma za mu yi addu'a. Kun ga wannan abu da ya faru? To yanzu sai aka biyo da biyu ake yi, sai ana zo ana yanke wutan gidana. Tun da nake ina biyan kuɗi, sai dai in biya wani ya ci. Ba na biya. A ƙa'ida a in kana biyan kuɗi bai kamata a ce ana yanke maka wuta ba. Suka zo wancan lokacin ina gona, da su yanke wuta, da su yanke wuta, na ce a'a ku tsaya. Sai na kira ustaz mai POS, na ce ga account ɗin nefan nan, tura masa da 5,000. Dama da muna biya, sun zo sun sake ƙarawa, yanzu ma ana cewa ya kasa. Kai ka ce muna kashin kuɗi. Na ce masa tura min 5,000. Sai ya kuskure da ke wajen ba network, sai ya tura 4,000. Da ya tura 4,000, kaman suna hanzari tab ko su kira su ce komai, sai gashi nan an yanke mu wuta. Na ce ni ɗin a yanke wutan gidana akan 1,000? Na ce inna lillahi wa inna. Na sa aka mayar, suka sake zuwa suka yanke. Wulakanci ma da ke ni ana bi na da a gindi a gindi. Wancan abin da ya faru ne suke jin haushi, suka turo wanda zai ci mutunci na. Sai ya zo yanke, he zubar mun da waya. Na dawo ana ruwan sama kawai sai na ga waya a ƙasa. Har barayi sun zo sun fara sakawa da su sace. Na ce wannan wani irin wulakanci ne, wani irin cin mutunci ne. Na ce ba komai.
Sai wannan karo again sai na musu wani hikima. Dan wancan lokacin kar ku ce ban ba da uzuri ba, na kira tsohon TE ɗinsu, na kira wasu ma suka ce malam kai guduma wanda ka bayar a cikin wannan kewaye akan NEPA, in kyauta NEPA ta barka kawai kake shan wuta, wallahi tallahi bata biya ka ba. Wani babban su abin da ya gaya min kenan, yace amma ba sa tunani, mutanen ba sa tunani. Yanzu abin da yake faruwa gidan mai anguwa fa sama da shekara ba wuta, duk wuyan da ya sha ɗin nan gidansa ba wuta. To wannan rayuwa da muke ciki a irin ƙasan ya mai anguwa sama da shekara gidansa yana zaune da iyalansa ba wuta saboda ɓacin rai da takaici. Kuma anguwan tana zaune sama da shekara babu wutan, ya je nemo aka yi buga-buga aka samo aka saka transformer, nefan kuma a ƙarƙashin transformer suke cin abinci, sun yanke masa wutan gidansa. Kowane irin mutane ne to kawai suka zo suka yanke min wuta. Da na ji da ai kayya kayya na kama hanya na bar anguwan na fita. Sai na ce musu to ina zuwa zan je banki ne, in na je banki kuma wallahi abin da yake faruwa ATM ɗina ya samu matsala a lokacin. To sai na tafi banki, ka san ina kan hanya ya ka bugo mu aka ce sun hau sun yanke. Na ce a'a, na ce Allah ya sauƙaƙa. To sai wani ya ce min malam ka san me yasa suke maka haka? Ya ce a, ya ce to ka san rikicin da kuka yi bara, to yanzu shine suke ramawa, abu kankani ba za su baka uzuri ba, za su yanke maka wutan gidanka. To sai na lura kaga yanzu su abin da suke nufi kenan. To wallahi na rantsi da Allah, mu saƙon da muke isarwa wa NEPA, ku sani wallahi thumma wallahi ku ji tsoron Allah, ku daina cin mutuncin mutane, kuma ku dinga ba da mutane uzuri. Kuma ku sani wutan da kuke kawowa kuna yankewa, kuna ɗaukewa, ba ma wuni da wuta, ba ma kwana da wuta. Lokacin da kuka so ku kawo wuta, lokacin da kuka so ku ɗauke wuta. Ku ji tsoron Allah, wannan zalunci ne. Ko kuma in kun zo ba kwa ba da uzuri, nan take ku turo fitsararru marasa tarbiyya su zo suna yanyanke mutane wuta. Wannan abu da kuke yi yayi muni. Muna isar muku da sako ta shiga kunnanku, ku ji tsoron Allah. Bayin Allah suna da mutuncinsu, suna da kima. Wallahi tallahi inda ku turo mutane ku dinga turo masu tarbiyya. Duk wanda za ku turo shi kun san cewa fitsararre ne a cikin gidan ubansa bai samu tarbiyya ba. In ya zo NEPA kafin ya fita ku ce kai dan gidan mahaukaciya, in da ka tafi zuwa neman karɓan kuɗin mutane kar ka je kai musu rashin kunya, ku masa nasiha. Duk wani dan mahaukaciya ku ja masa kunne, ku ce nan wajen ma'aikata ne, kar ka zo kana rashin kunya tsakanin mutane, ku ja musu kunne, ku musu nasiha. In ba haka ba da mu ci da hannunmu mu daina nasiha mutane, shikenan ku je ku yi ta dambe da mutane, dan kuna takura mutane. Wannan ba daidai bane. Kuma mu ba mu ce kar a biya kuɗin wuta ba, mu muka yi ta cewa a biya kuɗin wuta. Ni kan ma yanzu ku yanke min wutan gidana saboda Allah, ni na sa aka kawo muku transformer, ko kuka ki kawo transformer. A ka'ida fa NEPA ne ya kamata ta je ta ɗauko transformer ta zo ta ajiye. NEPA ne ya kamata ta zo ta ajiye transformer. Idan transformer ku ya ɓaci, su ne za su je su ɗauko, saboda kasuwanci ne, su kawo transformer mai kyau su zo su saka. Doka ne, nasu ne aikin. To amma ba su suke sakawa ba, su kuɗi ya fito a hannunmu ya je wajen ku, kuma kuɗi baya fita a wajen ku. Haka suke yi. Wallahi in abu ya ɓaci NEPA ba za su zo su gyara ba, kuma su sun iya karɓan kuɗi, kuɗi ya shiga cikin NEPA, amma wallahi kuɗi baya fita daga NEPA su yi aiki wa al'umma. Wannan shine abin da yake faruwa. To wallahi mu abin da muke faɗa shine, duk wanda yake aiki da kujeransa a NEPA ya cutar da al'umma ya kuntata musu, Ubangiji Allah ka saka wa al'umma, ku ce amin. Duk wanda yake aiki a NEPA da zufan mutane yana ci da transformer da muka kawo, ai transformer da muka kawo din kuna cin albashi akan ta, tana kawo wutan da ku kuke karɓan kuɗin. Mu mun kai a ce ma mu an ɗauke mana kuɗin mu sha wuta kyauta. Katuwar transformer an saka wancan din ma ta lalace, yanzu an daga ta an kai ta gyara, kuma ɗayan ma tana nan sofiya ne aka ɗauko aka zo aka saka. Duk kuma ku kuke cin kuɗin. Gidan mai anguwanmu babu wuta, mu muna biya, kuma ku kun zo kuna yanke mana, babu uzuri, kuma ba mu taɓa ɗaukewa ba, muna face muna ƙoƙarin biya. Amma ka zo kana bi, ina ma da a ce akwai mutuntawa.
Ina ma da a ce akwai mutuntawa. Yanzu dan taho masallacin nan da ni da wani makwabci na muke taɗi, wallahi kukan da yake yi kenan akan NEPA, yace ina ma da a ce wanda suke zuwa karɓan suna mana kyakkyawan lafazi, suna mutunta mu. Sai ka ji mutum ya zo yana wani banga banga, ya kace NEPAn nan uwarsa ne ta gina. Sai ya zo yana wani banga, yana wani dan yanke dan yanke. Wawa guda nawa aka yi kare aka kore ku a wajen ba mutunci. Ka zo wani dan yanke dan yanke, ba taka bace, ta kasan mu ne. Kuma wallahi mu aka cuta, aka ɗauki NEPA aka miƙa ta wa 'yan kasuwa. Da haka mu muna roƙon Allah, duk wanda yake son ya ci mutuncinmu, Allah, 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 muna roƙonka, Allah ka ci mutuncin shi. Duk wanda yake NEPA yake cutar da mutane, ga masu injin niƙa, ga masu sana'a da wuta, a ɗauke wuta sa'i sa'i, lokacin da kuka so ku kawo, lokacin da kuka so ku ɗauke. Allah muna roƙonka, yanda ya cuce mu, Allah ta'ala ka aika masa da cutan da tafi ina mu cutan. Ubangiji, duk wanda yake NEPA ya samu waje ya sa duwawansa ya zauna da sunan yana aiki wa al'umma ya cutar da mu, Ubangiji Allah, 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 Allah ka mai da cutan kansa. In mai shirya ne, Allah ka shiryar da shi. Wannan saƙon da muke gaya musu kenan. Mun yi addu'a akan wasu taci su, kuma yanzu ma muna yi, wanda yake da rabo ya gyara, wanda bai da rabo Allah ka rikita shi. Wannan shine addu'an da muke. Wallahi ku sa ido ku gani, kuma sun cutar da mu.
Ni ɗin nan malam 5,000 na biya.
Yawwa.
Kuma wallahi suka cire wutan, har yau sun cire wutan.
Kaji ya ce shi ɗin nan 5,000 ya biya, amma suka je suka cire wutan.
Wai sai na je na ƙara.
Kashin kuɗi kake kullum 5,000? 5,000 fa.
Har yanzu wutan yana.
Kuma barka ji wani abu, barka ji wani abu mamaki. Wani nefan ya gaya mun, ai ka san ni sun tausaya mun. Wato ka san wani abu, wani wato mutane da suka fito suka ga yanda nefan nan ya zo yana banga banga, yana wani haka hauka yanke. Ni ba na nan ma na tafi, saboda ina nan mutane suna kallo na da daraja. Ƙarshe wani ya zo don kimata ya ce zai tashi hankali, ko ba gaskiya ba? Sai na kama hanya na fita abina. Wallahi ka san Allah, mashin ma na wani fita. Sai kawai wani daga cikin makwabtanmu baya son fitina, babban mutum ne amma ba san waye shi ba. Sai babban mutum ne, ba su san waye shi ba. Allah ya mai ɗaukaka da daraja, ba wanda ya san waye shi. In wautansa ne sai ce dai cacan baki da shi, ko ba haka ba ne? Ya fito ya ce wutan gidan malam aka yanke, ce to shikenan, nawa ne kuɗin kai yaro? Sai ya faɗa masa, sai ce to ga shi nan ku cire ku miƙa masa. Aka masa transfer aka abin nan. Ina can sai na ce a'a, kar wani ya biya mun, a bar su. Kar wani ya biya mun, a bar su. Na ce wallahi ni ban rasa ba, kowa ya ganni ya ga abin da ya ci uwar miliyan 1. Yawwa, wallahi. To nan take me ya faru? Haka ya biya, ya kira ni kuma ya bani haƙuri, yadda zuciya na ce kai haƙuri ba komai. To kaga irin wannan, kuna zuwa kuna samun mutum mai kima a tsakanin mutane, kana iskanci, kana rashin kunya, dan mahaukaciya, me amfaninka? Magidanta guda nawa kuma ma iskancin da suke din suna zuwa ne. Wani ya gaya ma'aikacin NEPA, kaga yadda aka turo maka 5,000 ɗin nan gida, kai kaga gidana ni ba TV, globe ne sai fanka, ba ma TV, domin ina tsoron tarbiyya. Laptop ne kawai da ni da 'ya'yana mu kunna abin da ya sawwaka mu gani, ba wani abin nan, saboda mata ka zo su ka saka musu satellite su kunna drama ya bata maka tarbiyyar 'ya'yanka ko wani abu. Ba ruwana ni da wannan, ban saka wa kaina damuwan wannan ba. To me na jan wuta? Globe sai kuma fanka, mu kunna mu yi karatunmu, shikenan mu yi baccinmu. Amma wallahi idan suka je jikin mita ɗinsu na transformer ɗin, sai ta gwada musu wutan miliyan nawa aka sha, sai kawai su rarraba muku, su yi muku kuɗin goro. In kuma gidanka akwai wata 'yar budurwa, ku dinga biyan 2,000. Ina fata kun fahimta. Yawwa, shikenan iyakaci sai su muku kuɗin goro. Domin an kawo mun bil, kun sa abin da ya faru? An kawo mun bil, sai suka yi kuskure, na biya kuɗin ne, da na biya to wani ma ya biya, sai suna dawowa da receipt ɗin, sai aka kawo min receipt ɗin, aka kuskure aka kawo min na wani gidan wani babban mai kuɗi, gidan shi har da AC da komai. An caje shi kuɗin da aka caje shi daidai da kuɗin da aka caje ni.
Sai na ɗaga da kai na kalli gulob ɗin ido gidana, na kalli fankan gidana, na ƙirga su gabaki ɗaya. Na ce haɓa, wannan ɗan ƙaramin gida a waje ma ban saka gulob ba balle sha, me nake yi da wutan? A turo mu mai AC da menene, mai hali wanda ya fi ni ƙarfi, irin wannan kuɗi ni ma a maka mun. Sai na tambaye shi, sai ya ce wallahi wanda wai makita ne ake cewa ko me shine ake zama da shi, sai kawai yanki gida kaza a maka musu, yanki da gida kaza a maka musu. Ran da suka mu wannan abin ma na je na bi su, ina son in ba su kuɗin. Na je na same su a jikin wani gida, na rantse da Allah matan gidan ta turo naira 2,000 ne. 2,000 ne haka kuma suka karɓa. Kaga kenan ni ana mun da wulakanci ne da rainin wayo ne, wasu ana duba ne. Kawai aka dubi manjan jikinka ne sai aka cewa kana da dan wani maiko, sai a maka maka kuɗin da ya cika ne abin da ka sha. To ni ina ba ku shawari, wani ya gaya mun ma'aikacin nefan, ka yi rubutu ka tura, ka faɗa musu abin da kake sha a gidanka, kai bai kai wannan ba. In ƙarya ne kuma zo su duba. Baka sha wannan wutan ba. Ku daina bari suna maka muku, kuma ku san yancin ku ba ne. Na gaya muku ku san yancin ku. Duk wanda aka je ba ku yi rubutu ba ne, ku je ku yi rubutu, ku tura wa nefa. Ana rubutu, ka tura gidanka ka ce kai ga abin da kake, kuma me yasa da tura maka da wannan uwar kuɗin? Akan me da tura maka? Kuna zaune jungun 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 kamar an yanka raguna a kwata. Ku dinga tashi ku yi rubutu. Ni ma dan rubuta tunda ni dan ƙasa ne, ko ba dan rubuta ba? Ko shugaban ƙasa ne a fakan la'i sai ya fito. Dan ƙasa ne, kuma ƴan ƙasa ne, ku je ku yi rubutu, ku yi rubutu, ku tura musu, ku ce musu wannan wutan da kuke sha din ba wannan rubutu din da ake turo muku ya fi ƙarfin kuɗin gidanku. Ka je ka duba wani kuɗi da aka mammaka maka kai kaɗanka. Ku yi rubutu ku tura musu a rage muku. Wani yana shan wutan da bai ci naira wutan 1,000 ba, an je an turo masa 5,000. Akan 5,000 ɗin kuma in ya rage 1,000 a yanke masa wuta, kuma a turo wasu marasa tarbiyya su yi maka rashin mutunci. Ku je ku yi ƙoƙari ku kwaci ƴancin ku wajen rubutu, kuma ba mu ba da umarni ma wani ya tashin hankali ko dan mu ko dan kansa ba. A zauna lafiya. An gane? Yawwa, yanda kuka yi ji maganar mu cewa ba ku tashin hankali, kar ku yi tashin hankali. Ba ma karantar da wannan. Amma mu mun gaya musu cewa su dinga turo masu tarbiyya. Duk ran da za ku turo wani ya karɓa kuɗi tsakanin mutane, ku gaya masa da aka je wajen sa'an ubanka, kar ka masa rashin kunya, kaji? Kuma ku gaya masa cewa da aka je wajen wasu manyan mutane masu daraja. Dan wallahi akwai wanda suna nan da kiman su, in sun maka Allah isa sai ka tarwatse, saboda kiman su da Allah ya sani. Ku gaya musu, kuma in dai fita ku gaya masa, ka ga nefan nan ba ta uwarka ba ne, kuma kai ma oganka ce ba ta uwata bace, ba ta ubanka ba ne, kuma ka gaya masa ni ma ba ta ubana ba ne, ta ƙasa ne. Wanda kuma da ka je wajensa, da ka je karɓan kuɗi ne a wajensa a matsayinsa na ɗan ƙasa, hakki kawai da ka je ka karɓa. Wanda kuma kuka san yana biya, lokacin biya yayi, yana da kima yana biya, ku ɗaga masa sawu, ku yi masa magana wanda ya kamata a rufa masa asiri. Lokacin da Allah ya bashi, tunda yana biya, ya zo biya. Ko da yaya ne, in kuna haka za a ji daɗi. Amma ka zo mutum yana biya koyaushe, ka zo ka yanke, sai ka tunzura shi, sai ka tunzura shi. Ku dinga ɗaga kafa. Ku kuma jama'a ku yi ji tsoron Allah, ku dinga biyan kuɗin wutan akan lokaci. Kai ƙoƙari ka biya, tunda haramun ne ka ci. In baka biya ba ka sha wutan, Allah zai tambaye ka, bashi ne akan ka. Duk da gwamnatin ƙasanka ya kamata ma ta baka wutan kyauta da wannan uwar kuɗin da suke ci, gashi sun cire subsidin, su kaɗai suke cin subsidin. Mu ba mu ci subsidin ba. Waɗanda aka ce suna cin subsidin an hana su, to kuma an rasa uwar ina subsidin take ci. In an ce ba mu amfanar da subsidin, yanzu an cire subsidin, kowa yana ji a jikin shi ai. Ashe tana da amfani, tana mana amfani. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. هذه رسالة مفتوحة إلى مركز الكهربائي الوطنية، لا سيما رؤساؤهم. اتقوا الله، اتقوا الله، واعلموا أن هذه المنصب ما وصلكم إليه إلا ما قدر الله له لكم، لأن الله قدرها لكم. فاتقوا الله في هذه المنصب، فاتقوا الله في هذا المنصب.
لأن كل منا له رتبته عند الله سبحانه وتعالى. لك منزلة ولنا منزلة، منزلتك ومنزلتنا سواء، بيد أن منزلتنا ربما تعلو على منزلتك. أما أنتم ترسلون إلينا الجابيين لأخذ حقوقكم، فعليكم واجب عليكم أن تؤدبوهم قبل أن ترسلوهم إلينا، فهذا هو الذي لكم. ربما ترسلون إلى الناس أشراركم، شرير الناس يأتي ويخوض في أعراض الناس ويفتك أعراضهم، ربما يقاتل بعضنا بعضا. هذا لا يمكن، لا يجوز، لا سيما أنا لي رتبة في وجوه الناس. إذا أتيت وسببتني وفضحتني كيف يحصل بين الناس؟ يحصل الفوضى، يحصل الفوضى بين الناس. لماذا؟ لخوضكم في أعراضنا. هناك الذي له 3 زوجات وأربع وواحدة، ومن له أبناء صغار وكبار يحترمونه، فكيف إذا جاء زميلكم وعاملكم إلينا لأخذ حقكم عنده وسبه وفضحه وخاض في عرضه، ماذا يحصل؟ يحصل القتال، يحصل المقاتلة والمضاربة كما حصل من منذ. هذا الذي يحصل. وأنتم ها أنتم الرؤساء ترسلون إلينا الرسائل وتسألوننا بأن نهدئ أمتنا كي لا يقاتلوا بزملائكم، وأنتم لا ترسلون الذين لهم أدب، ترسلون الشرار. هذا لا يليق بجلالكم. واعلموا أن هذا المنصب والله يأتي يوم من الأيام وأنتم غيرهم وغيركم على هذا المنصب، غيركم على هذا المنصب. اتقوا الله أيها الجماعة، اتقوا الله أنتم، وأدوا نيف حقهم وأدوهم حقوقهم. الله سائلكم عن حقوقهم إن منعتم حقوقهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك الموحدين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.